Musamman yanzu gidajen aurenmu yanzu ba masu da sirri. Sai ka ga mace duk wani matsala da ta samu da mijinta sai abokanta na social media sun sani.
Ka zo kana cin amanan aure ta kafafen sada zumunta, gaskiya wannan ka sani cewa Allah yana ne yana ganin ka, kuma Allah zai maka hisabi a kai.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Idan dai masu kallo da saurare kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, mun kawo muku rahotanni daban-daban akan illan amfani da yanar gizo ta yadda bai kamata ba da kuma amfaninsa. Su dai ƙasashen da suka ƙirƙiri wannan yanar gizo da damansu suna amfani da waɗannan yanar gizo-gizo ne wurin sada zumunci da tattauna muhimman batutuwa da kuma ɗaga darajar kasuwancin da suke yi da darajar ƙasashensu. Saɓanin ƙasarmu Najeriya, da dama daga cikin 'yan Najeriya suna amfani da yanar gizo-gizo ne ɓangaren yin bambaɗanci, yaɗa labarun ƙanzon kurege, zage-zage, shiga wanda bai kamata ba. Hakan ya sa a wannan karan mun waiwayi ɓangaren ma'aurata ne waɗanda suke amfani da yanar gizo-gizo ta yadda bai kamata ba. Ɓangaren mata, akwai da dama daga cikin matan da ke amfani da yanar gizo-gizo suna magana da mazajen da ba nasu ba. Haka ɓangaren mazajen, da damansu suna amfani da waɗannan yanar gizo-gizo su ringa yin magana da matan auren da ba nasu ba, suna yin abubuwan da bai kamata ba. Hakan ya sa mun ji ta bakin wasu daga cikin al'umma mabambanta waɗanda suka yi jan hankali ga irin waɗannan ma'aurata da su ji tsoron Allah su daina. Ga yadda muka zanta da waɗannan al'umma mabambanta.
Sunana Comrade Aminu Yahuza, shugaban kafar yada labarai ta Kimashi Voice. Gaskiya ya kamata dai dukanmu mu sani shi aure amana ne mai girma sosai. A duka ɓangarorin addinai, tsakanin addinin Krista da addinin Musulunci duka sun yarda da cewa aure abu ne mai girma. So ka zo kana cin amanan aure ta kafafen sada zumunta, gaskiya wannan ka sani cewa Allah yana ne yana ganin ka, kuma Allah zai maka hisabi a kai. To ya kamata a ce wannan kafafen sada zumuntan mu ringa amfani da su ne ta hanyoyin da ya dace, don idan muka yi amfani da su ta hanyoyin da ya dace zai amfanar kuma zai kawo ci gaba ma kowace al'umma idan ta yi amfani da shi a yanda ya kamata.
Sunana Alhaji Haruna Ahmad Fambegwa. Idan ka ga mutum ya zo da abin da ya saba wa al'adar shi da addinin shi, to wannan ba abin da ya kamata kai koyi da shi ba ne ko kai alfahari da shi. Kamata ya ka kyamaci irin wannan ɗabi'un, ba ka kalle su a matsayin abin koyi ba. Musamman ma'aurata da yawa, wannan social media ɗin ta kawo abubuwa da yawa wanda bai dace ba. Kai da matarka ba a hana ka ku yi rayuwa irin wadda addini ya yarda da ita ba, amma ba daidai ba ne ka rinka ɗauko hoton matarka, wanda su mata an gaya mana matsayinsu ma a addinance, da kuma ma hatta tufafi da kamalar da za su fita da ita, Alƙur'ani ya yi mana magana a kai. To idan ya kasance har ka tsallake wa'incan ma, ka bar tufa, ka bar irin fita ta sura da aka ce Musulunci ya nuna su yi, ka kauce ma wannan, ka bar wannan aya da Allah ya magana akan haka, har ka dawo sai ka ɗauki hoton matarka manci. Duk wata wayewa in ba ta addini ba ce wayewar banza ce, ba ta da wani tasiri. Wannan in kai da iyalinka ne, an yadda ka keɓanta ka yi abin duk da ya kamata ka yi, kamar yadda Allah ya nuna mana cewar su matayenku gonakinku ne. Nisa'ukum harsul lakum fatu harsukum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu wa bashiril mu'minin.
To sunana Ibrahim Suleiman Ibrahim.
Ibrahim Suleiman Ibrahim, a matsayin
To gaskiya wannan abin ya zama bala'i, musamman yanzu gidajen aurenmu yanzu ba masu da sirri. Sai ka ga mace duk wani matsala da ta samu da mijinta sai abokanta na social media sun sani. Sannan kuma abin takaici, ka ga matar aure yanayin mu'amalanta ma da wasu mazan a social media zai zama kamar ma ba mata aure ba. Wata sai an ma faɗa maka cewa tana da aure za ka san tana da aure saboda wannan. Su haka zalika su ma mazan aure wasu su ji tsoron Allah. Sai ga namiji ya manyanta amma kuma ƙananan yara yake nema a social media, yana so ya lalata da su, alhalin kuma yana da matan shi a gida da dai sauransu. Wannan abin gaskiya bala'i ne sosai.
To ya kake kallon ɓangaren kuma su ma'auratan da ke fitowa kafafen sada zumuntan suna nuna fuskarsu, suna bayyana wasu abubuwa na ma'aurata wanda bai kamata ba?
Shi wannan Nuna ma duniya irin halin da suke ciki na auratayya da sauransu da suke yi, irin abun yakan janyo kambun baka, saboda akwai wanda ba su muku fatan alkhairi, idan suka ga haka bakin ciki suke samu. Kuma dama abin nan an tabbatar da shi ko a addinin mu, addinin Musulunci, an tabbatar da cewa kambun baka gaskiya ne. Shine ake ce ma al'ainu, wato su a yaren Larabci aka ce ma ido, amma mu kambun baka muke ce ma yaro. Wanda wasu da sun ga kuna cikin farin cikin nan ba su ji daɗi ba, da sun ɗan yi magana to shikenan, daga nan za a fara samun matsala ga aure, ba a ma gane ma kan auren da dai sauransu.
To mu ma dai a nan za mu ce da fatan irin waɗannan ma'aurata da ke aikata abubuwan da bai kamata ba a yanar gizo, da fatan za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari ya Waye.
Gari ya waye dukan duhu na.
To haka, barkanmu da dawowa daga wannan rahoto.